Allah ka yayi mana dukkan damuwa. Allah ka yayi mana dukkan fitinu da musibu. Allah, ana cikin kunci da damuwa, Allah ka sani. Eh, Allah ka sani muna cikin damuwa, dole kuma mu faɗa muna cikin damuwa, an rufe boda ta ko'ina. Allah ka sani, Allah ka san muna cutuwa. Allah, duk wanda ya cuta mana, Allah ka cutar mana da shi. Ba wani dalilin da za ka zo ka rufe boda a shar'ance, babu shi, babu, kawai son zuciya ne. Sannan abin ya wuce, aikin ma ya wuce, sai a zo a balle ma gida a kwashi dukiyarka, a balle shagonka a kwashi dukiyarka, a balle suto a kwashi dukiya, haƙƙinka fa. Kuma ka kula fa, in an iba wallahi siyarwa ake, saidawa ake. Wace aya, wace doka ta baka dama ka kwaci haƙƙin wani ka siyar ma wani? Wannan haramun ne, kafirci ne wallahi. Kuma duk wanda ya mutu yana wannan, wuta za shi, illa iyaka, illa iyaka. Wannan ita ce gaskiyar magana. Wannan zaluncin yayi yawa, zaluncin yayi yawa, cutar ta yi yawa, muguntar ta yi yawa. Allah ka isar mana. Wannan ma yaji bai ce amma ba, Allah haɗa da shi. Eh, shi ma sashi ciki. Na san ka iya cewa to ai wannan fa an taɓa janibin can ne. To janibin can kawai ne ba za a taɓa ba, nan in an taɓa ka ce amin. Ɗan renin wayo, san rai. Wallahi muna addu'a dukkanin wanda ke da dalili ko sa hannu a wajen cutar da al'umma, ya Ubangiji ka ɗauka mana fansa. An rufe hanyoyin samun abincin bayan Allah, wasu ba su da hanyar da za su samu sai ta nan. Wai an ce haramun, ta ina ne abinci zai zama haram? Ta wace hanya ce? Ka gama ta inda abinci zai zama haram. Kar ka manta, shi tarihi shi ke maimaita kansa. Lokacin Annabi Yusufu alaihi salatu wassalam, shin an fita ƙasa an siyo abinci an kawo gida ko ba a fita ba? An fita, an je wata ƙasar an siyo abincin an kawo wata ƙasa. Don kan raina mana hankali yau ka ce wai ba a shigo da abinci. Allah ka isar mana. In dai ka hana mu can, Allah ba zai hana ma bawansa ba. Ka sani abinda mu addu'ar da muke shine, Allah duk wanda ya dame mu, Allah ka dame shi. Wanda ya damu da mu, Allah shi ma ka damu da shi. Ka san Hausa ce fa guda biyu, Hausa ce guda biyu. Allah duk wanda ya dame mu, Allah ka dame shi. Ya Allah, duk wanda ya damu da mu, Allah shi ma ka damu da shi. Addu'a da muke kenan, a buɗe boda bayan Allah su samu abinci. Kuma wannan shagunan mutane da ake buɗewa ana ibar haƙƙinsu, dukiyarsu, wannan sunansa fashi da makami. Wallahi fashi ne, ba addini ba ne, ba kuma musulunci ba ne. In an iba ba wai ana kaiwa ba ne a ce gashi da dokar ƙasa ta ce, ba haka ake yi ba. Idan sun iba, wallahi billahi, wani adadi mafi tsoka shi ake iba a siyar, sauran shi ake zuwa aje a banka ma wuta. Ina aka ce a ƙona abinci? Ina aka ce? Kuma su waɗannan da suke ta kayya kayya, ka je gidansu ka ga me suke ci. Wannan shinkafar da suka kwato ta al'umma ita suke ci, da ita suke ciyar da kansu, da ita suke ciyar da ahalinsu, da ita suke ciyar da danginsu. Ya Allah ka isar mana. Muna dai addu'a, muna roƙo. Allah kai kace kana roƙa, amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakashifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahun ma Allah. Allah kai muke roƙo. Ya Allah, duk wanda ke da hannu wajen cutar da mu, ya Allah duk mai hannu wajen ƙasƙantar da mu, ya Allah duk mai hannu wajen sa mu cikin damuwa, Allah ka jefa shi cikin damuwa. Addu'a da muke kenan. Wanda zai ce to yau kuma can aka kada, eh ai bugu bugu ne, bugu bugu ne, ko ina bugawa ake, duk inda ta kama aje za a je. Amma da abin yayi tsanani, tsananin yayi tsanani, cutar ta yi cuta, muguntar ta yi mugunta, zaluncin ya kai zalunci makura. Babu wata aya da ta ce a hana shigo da abinci ƙasa. Ba ta yiwuwa kana da gida ka rufe gidan, ga yunwa na nema ta kashe al'ummar gidan, kai kuma ka rufe ka ce ba a shiga da abinci cikin gidan.
Wai kuma so kake su rayu ta ina? Eh, ai so ake inganta noman shinkafa. Ta ina za a inganta noman tare da cewa an sa tallafin a hannun barayi? Na faɗa, an sa tallafin a hannun barayi. Gudunmuwar da ake buƙatar a ba talakan yayi noma ba ta zo hannunsa ba. Ta ina talaka zai iya noma abin da zai iya ciyar da kansa tare da cewa yana sai da buhun masara a nawa? Dubu nawa? 10,000. Yana siyan taki a dubu nawa? Tambaya nike. Ka sai da buhun masara dubu nawa? 7,500. Ka sai da buhun masara ɗaya 7,500. Ka sai buhun taki a nawa? A 9,500. In ka sai da buhun masara ɗaya sai ka yi ciko ka sai buhun taki ɗaya. A haka ake buƙatar talaka ya noma abin da zai ciyar da kansa. Inda gaske ake, ku ya kamata ku yi noma. Ai akwai ƙasar noman ko babu? Akwai. Ku ya kamata ku noma ku ba al'umma. Kar ka manta, bari in ba ku wani tarihi. Asalin wannan dankali, dankalin Turawa da muke ce ma dankalin Turawa, wasu na ce da shi dankalin Irish. Eh, dankalin Irish. A Turanci ana kiran shi da potatoes ko? Ka san asalin samuwarsa? Ka san daga wace ƙasa ya fito? Lokacin da aka so samar da shi a ƙasar da ya fito asalan, ka san irin ruwan da aka kai rana kafin al'umma ta karɓi nomansa? Da aka ba talakawa irin aka ce su je su noma, ca suka ba sa so, ba sa buƙata. Me za su yi da shi? Gwamnati bata tursasa ba, bata tilasta ba, bata ce dole sai an yi noman dankalin Irish ba. Wani mataki ta ɗauka? Sai ta ebe wani yanki mai suna yanki mai faɗi, kadada ko abin da ake ce mai hekta hekta da yawa, aka ware, aka ɗauki ma'aikata na musamman na gwamnati, aka je aka ware wannan filin, aka gyara shi, aka tsabtace shi, aka yi duk abin da ake buƙata ma ƙasa idan za a yi noma, sannan aka shuka wannan dankalin. Bayan an shuka dankalin, kasan matakin da aka ɗauka? Sai aka ɗauki mataki na tsaro. Jami'an tsaro aka kawo, sojoji suke ba wannan yankin kariya. Kai talaka baka isa ka je ka ga me ake yi wurin ba, baka isa ba. Ma'aikatan na musamman ne bisa alkawari da yarjejeniya. In ka kuskura ka fitar da asirin gwamnati abin da ake yi, za a ɗau mataki kanka. Kawai ka zo kana noma, an ka kare ka koma gidanka, ka zo ka gama aikinka ka dawo. Haka aka yi. Lokacin da gwamnati ta gama noma dankalin, sai ta fitar da shi. Da ta fitar da shi, ta gyara shi, ta inganta, sai ta fara fitar da shi kasuwa. Ɗan kaɗan ta fitar a cikin ƙasa, ta fitar da sauran ƙasashen duniya. Kankace me, sai talakawa suka ga irin amfanin abun, aka zo aka yo ca nema ake ina za a samu irin wannan irin wanda aka shuka. Ka fahimci abin da yake nufi? Farko da aka ce su karɓa su noma, sun karɓa? Ba su karɓa sun noma ba. Amma da aka ɗau matakin da ya dace, gwamnatin ita ta noma, ta fitar da shi wa al'umma, al'umma ta ga mahimmancin shi. Ƙarshe talakawa suka je suka nemi irin, suka zo suka shuka. Daga nan ne fa mu ma muka samu. Ka fahimci abin? Shin dan Allah wannan tsarin da aka ɗauka na yau na hana shigo da shinkafa, an biyo wacce hanyar? Ana buƙatar mu noma shinkafa? Wai da me za mu noma shinkafa ma tukuna? Da me za mu noma? Tare da cewa kai gidanka shinkafar da kake ci ta gwamnatin kake ci. Allah ka isar mana. Allah muna cikin kunci da damuwa. Allah muna cikin fitina da tashin hankali. Allah ka ƙwace mu a hannun makiya. Ali, ta wuce shinkafa, buhun shinkafa Alaji ana siye shi naira 17,000 a Kano, 17,500 a Kano Alaji. Wancan satin da ya wuce fa, eh, dubu nawa? 15 a nan Katsina. Ga mu bakin bodar, 15 a nan Katsina. Sha nawa? 17,500 a Kano. Idan ka je Abuja nawa za ka siye ta? Sai ta kai 20 da wani abu. A haka kuma ake buƙatar talaka ya rayu. Talakan Najeriya, Allah ka isar mana. Kuma wai ai ta hanyar shigo da shinkafa ake shigo da makami, ƙarya ne. A yau ɗin da muke hira da wani ya ce wallahi a daren jiya shinkafa ta taso tun daga cikin Nijar ta isa har Kaduna, ta isa har Abuja. Shinkafa idan da makamin ciki, makamin ya je ina kenan? Ya je har can. Ka fahimci abin? Su waɗanda aka sa su tsare a hanya, meye burin su? Kuɗi. In dai ka ba da kuɗi to wuce da duk koma mai kaɗa ko je ka wuce.
Allah kana kallo akan idan ka ake yi. Allah an takura mana, Allah ka isar mana. Babu wata aya da ta ce a rufe boda. Na faɗa ƙissar Yusuf ita kaɗai aya ce. Da yunwa ta yunwa a garin su Annabi Yusuf, Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam ya tashi 'ya'yansa, ya aika su Misira da niyyar me? Da niyyar yau awo a siyo abinci a shigo da shi. Shikenan yau ka zo ka rufe boda ka ce ba a siyan abinci daga wata ƙasa, in jiwa? Ga yunwa na nema ta kashe 'yan ƙasa, baka wadatar da su abin da za su ci ba, kuma shikenan sai mai shiru.